Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa an tabbatar da wanda Donald Trump ya naɗa a matsayin sakataren tsaro. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana fargabar sake barkewar ƙazamin fada a gabashin Congo. Gwamnatin Najeriya ta samar da wato ta bijiro da wani shiri na sabunta katin ɗan ƙasa wanda tuni ya fara shan suka.
Gaskiya bana ji akwai wani alfanu na a zo a gani da za a iya samarwa sakamakon wannan yunkuri. Ko babban bankin Najeriya ne zai samar da kuɗaɗen, ko ita hukumar katin ɗan ƙasa ce za ta samar, dai kuɗi dai na 'yan Najeriya ne za a yi amfani da su.
Har wa yau a Najeriya, ma'aikatar noma ta tarayya ta ce za ta gina ɗakunan gwaje-gwajen nau'o'in ƙasa a ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Za su dinga ba manoma wani abu da ake kira soil health card. Wannan soil health card din wani kaman wani bayani ne na gona na yanayin ƙasa na kowane gonan manomi da za a je a gwada. Kuma a cikin wannan bayanin za su nuna me da me da me ƙasar take buƙata a yi mata.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a fara gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. An tabbatar da wanda Donald Trump ya zaɓa, Pete Hegseth, a matsayin sakataren tsaro na Amurka bayan kuri'ar da Majalisar Dattawan ƙasar ta kaɗa cikin dare. A wani lamari mai ban mamaki, mataimakin shugaban ƙasar JD Vance ne ya kaɗa kuri'ar raba gardama, bayan an yi kankan tsakanin masu goyon bayansa da waɗanda suke ganin bai cancanta ba. Sanatoci uku na jam'iyyar Republican, Susan Collins da Mitch McConnell da Lisa Murkowski, sun kaɗa masa ƙuri'a. Tsohon mai gabatar da shirye-shiryen na Fox News kuma tsohon soja na ɗaya daga cikin waɗanda suka sha suka bayan shugaba Donald Trump ya aike da sunayensu. Har ma aka yi ta kyautar zaton cewa ba zai samu wucewa ba saboda zargin lalata da kuma rashin ƙwarewa. Amurka ta ba da sanarwar dakatar da kusan dukkan taimakon da take bayarwa a sassan duniya har sai an kammala wani bincike na watanni 3. Matakin na kunshe ne cikin wani umarnin sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio. Da alama umarnin ya shafi komi in banda taimakon soji ga Isra'ila da kuma Masar. Hakan na iya yin tasiri ga Ukraine, wacce ta samu biliyoyin daloli na taimakon soja da makamai daga Amurka zamanin gwamnatin baya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana fargabar sake barkewar ƙazamin fada a gabashin Congo yayin da dubban 'yan tawayen M23 ke barazanar mamaye birnin Goma mai al'umma fiye da miliyan 1. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira wani taron gaggawa a daidai lokacin da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke shiga yaƙin domin taimakawa sojojin ƙasar ta Congo domin kare birnin. Rahotanni daga garin Goma dai na cewa jama'a na cikin firgici. Dubin dubatar mutane ne ke ta ficewa domin gujewa faɗan. A ranar Juma'a an tabbatar da kashe gwamnan arewacin Kivu sakamakon raunukan da ya samu a fagen daga. Ruwanda dai har yanzu na ci gaba da musanta zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi mata na goyon bayan M23. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran za a sako wasu sojojin Isra'ila mata huɗu a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka cimma a Gaza. Suna cikin mutanen da Hamas ta yi awon gaba da su a wani sansanin soji da ke iyakar Gaza da Isra'ila lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Ana sa ran ɗimbin 'yan ƙasar za su hallara a Tel Aviv domin kallon yadda za a sako mutanen kai tsaye ta talabijin. A gefe guda kuma za a sako fursunonin Falasɗinawa kusan 180 da Isra'ila ke tsare da su. Rundunar sojin Sudan ta ce dakarunta sun karya lagon tsaron da aka girke da ƙungiyar RSF ta girke a shalkwatarta da ke Khartoum, babban birnin ƙasar. Idan har hakan ta tabbata, zai zama babbar nasara da gwamnati ta samu bayan kusan shekaru 2 na yaƙi. Sanarwar ta ce sojoji a Bahri da Omdurman da ke gabar kogin Nilu sun yi artabu da dakarun da ke cikin shalkwatar. Ƙungiyar ta RSF ta bayyana ikirarin sojin a matsayin farfaganda, kuma ta ce bidiyon da ake ta yadawa a intanet na jama'a na murna ba na gaske ba ne. Sojoji sun kuma yi kirarin fitattakar RSF ɗin daga matatar mai ta Jalili da ke arewacin babban birnin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Amurka ta ba da sanarwar dakatar da kusan dukkanin taimakon da take bayarwa a sassan duniya har sai an kammala wani bincike na watanni 3. Matakin na kunshe ne cikin wani umarnin sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu alkalma na gwamnatin ƙasar ta Amurka ya nuna cewa ƙasar ta kasance babbar mai ba da tallafi, inda ta kashe dala biliyan 68 a shekara ta 2023. Sanarwar dakatarwar dai ta umarci da ƙaddamar da bincike tare da sake yin duba kan dukkan nau'in tallafin da Amurkan ke bayarwa a ƙasashen waje cikin kwanaki 85, tare da umartar jami'an gwamnati da su kiyaye da manufofin harkokin waje na shugaba Trump. Da alama dai sanarwar dai ta shafi kusan komai, kama daga tallafin sojoji da na bunƙasawa, sai dai dokar bata iyakance tallafin gaggawa na abinci da na samar da kuɗi ga sojojin Isra'ila da Masar ba. Hakan dai ka iya shafar Ukraine, wadda ta karɓi biliyoyin daloli na tallafin soji da na makamai a wajen gwamnatin da ta gabata ta Amurka. Hakan dai ya biyo bayan matakin da hannun shugaba Trump ɗin ya saka kan umarnin zartarwa da ya ce matakin tsawaita ayyukan tallafi da ke gudana yanzu an dakatar da su har nan gaba.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan kuwa muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta hannun hukumar samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa ta bayyana shirinta na ƙaddamar da wani nau'in katin ɗan ƙasa wanda zai yi amfanin da duka sauran katuna ke yi, ciki kuwa har da katin zaɓe. Gwamnatin ta ce za ta ƙaddamar da sabon katin ne nan gaba kaɗan ta hanyar haɗin gwiwa da babban bankin ƙasar CBN da kuma kamfanin Afrigo, wanda ya suna wajen samar da katuna musamman a bankunan Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan na kumshi ne a cikin wani bayani da hukumar samar da katin ɗan ƙasar ta fitar, wanda ya bayyana cewa sabon katin da za a fito da shi zai wakilci sauran ayyukan da katuna ke yi kamar na banki da ire-irensa, abinda kuma zai hutar da jama'a yawo da katuna daban-daban a lokaci guda. Bayanin ya kuma ƙara da cewa an fito da wannan sabon mataki ne da haɗin gwiwa da babban bankin Najeriya, wanda kamfanin Afrigo da ke da lasisin samar da katuna a Najeriya da sahalewar bankin na CBN zai samar. To sai dai ƙungiyoyin rajin shugabanci na gari a Najeriya na ganin matakin kamar wata hanya ce kawai da ake son fito da ita da za a kashe kuɗaɗen talakawa. Kabiru Sa'idu Dakata, babban daraktan cibiyar da ke wayar da kan al'umma akan shugabanci na gari ne, yana da irin wannan ra'ayi.
Gaskiya bana ji akwai wani alfanu na a zo a gani da za a iya samarwa sakamakon wannan yunƙuri. Ko babban bankin Najeriya ne zai samar da kuɗaɗen ko ita hukumar katin ɗan ƙasa ce za ta samar dai kuɗi dai na 'yan Najeriya ne za a yi amfani da su. Kuma yanzu ita hukumar katin ba da katin ɗan ƙasa da take wannan rawar jikin, ya kamata ko dai mu tambaye ta ko ta tambayi kanta a shekara nawa ta fara wannan yunƙurin ba da katin ɗan ƙasa, kuma izuwa yanzu adadin 'yan Najeriya kaso nawa suka iya samarwa da wannan kati na hukumar ba da katin ɗan ƙasa na dindindin, ba ita wannan 'yar takardar da ake laminating ba, a'a, ainihin katin. Al'umma ba sa gamsuwa yadda ya kamata da yadda take gudanar da ayyukanta, domin har yanzu za ka ga idan kamar yadda dokokinta suka tanada, idan mutum yana buƙatar zai canjin wasu bayanai sai ka yi wata da watanni amma ba za ka ga abin nan ya canja ba, babu sakamako. Ayyukanta ma da doka ta tanada mata ba ta iya yi yadda za ta gamsar da 'yan Najeriya ba, yanzu tana nema ta shiga ayyukan wasu.
Hukumar samar da katin ɗan ƙasar ta kuma ce daga an samar da wannan sabon katin shaidar za a iya yin komai da shi, cika kuwa har da amfani a matsayin katin zaɓe idan har an kammala tattaunawa da hukumar samar da katin zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Sai dai Kabiru Sa'idu Dakata ya ce duk da hakan na da alfanu, amma akwai manyan ƙalubalen da ba za su iya bayar da wannan dama ba.
Wayannan hukumomi da ake so za a haɗe katunan su dawo guri ɗaya, dukansu doka ce ta samar da su, kuma kowanne akwai iya inda doka ta ƙayyade masa. Dama ita hukumar zaɓe daga shekara nawa take ba ma 'yan Najeriya kati, ya doka ta tanadar mata cewa sai mutum ya kai shekara nawa. Ita kuma hukumar katin ɗan ƙasa ita kuma daga shekara nawa take farawa? Ni dai na riga na san cewa har yara shekara 1, 2 ana musu shi wannan kati na ɗan ƙasa, amma ita kuma hukumar zaɓe sai ka kai adadin shekaru 18. Sannan shi kan shi katin banki, na san akwai wasu tsarabe-tsarabe wanda dokoki suka tanada wanda sun bambanta da ita hukumar da take samar da katin ɗan ƙasa. Saboda haka hukumomi ne wanda suke da hurumi daban-daban kake ƙoƙarin ka zo ka haɗa aikinsu. Wannan kuma kamar yadda na ce Abu ne da zai iya zama mai wahala.
Tun da ya shekarar 2015 ne gwamnatin Najeriya ta wajabta wa al'umma yin katin ɗan ƙasa, wanda ya zama wata hanya ta tantance su wajen gudanar da muhimman abubuwa da suka haɗa da shiga manyan makarantu da neman fasgon tafiye-tafiye da sauransu. Sai dai har yanzu akwai miliyoyin 'yan Najeriya da suke jira da har yanzu ba su kai ga samun sahihin katin zama ɗan ƙasa ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai batun kyautata harkar noma a Najeriya, inda ma'aikatar noma ta tarayya ta ce za ta gina ɗakunan gwaje-gwajen nau'o'in ƙasa a ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Ma'aikatar ta ce ɗakunan binciken za su taimaka wa manoma wajen tantance irin shukar da ta dace da ƙasar gonakinsu ta yadda za a sami yabanya mai kyau. Ƙarƙashin shirin an zaɓi jihohin Kano da kuma Oyo domin yin wannan gwaji, inda ake fatan samar da na'urorin zamani da ƙwararrun ma'aikata. Alhaji Isa Isiyaku Hotoro, babban jami'i a ma'aikatar harkokin noma da bunƙasa samar da abinci ta tarayya da ke jihar Kano, shi ne ya wakilci ministan ma'aikatar a wajen wani taron tattaunawa game da yadda za a samar da ɗakunan a jihar Kano. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan.
Idan Allah ya sa aka samar da wannan ɗakuna na gwaje-gwaje, za su fito za su dinga ba manoma wani abu da ake kira soil health card. Wannan soil health card din wani kaman wani bayani ne na gona na yanayin ƙasa na kowane gonan manomi da za a je a gwada. Kuma a cikin wannan bayanin za su nuna me da me da me ƙasar take buƙata a yi mata, musamman ma game da maganar taki, wani irin taki, samfarin taki ya kamata a zuba, kuma menene yawan takin wannan. Saboda shi noma ana so ne a idan manomi ya yi ya sami riba.
Amma wani zai tunanin cewa me yasa tun a baya ba a yi tunanin fito da irin waɗannan fasaha ba da dabaru na gwada ƙasar noma sai yanzu?
To gaskiya ne, kamar yadda kai magana, ka san kowace gwamnati ta zo da akwai irin tsare-tsaren da take zuwa da shi domin ta taimaki manomanta. Wannan yana daga cikin tsari, sabon tsari da gwamnatin tarayya ta shigo da shi domin ta taimaki manoman Najeriya. Ba wai ba a san da irin wannan matsalolin ba, an san da su, ana ta aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa. Kowace gwamnati ta zo ta yi iya nata abin da za ta yi domin ta ga ta taimaki manoma.
Kamar yaya shi wannan aiki zai kasance? Mutane za su riƙa kawo nau'o'in ƙasar da suke yankunansu a gwada musu, ko kuwa yaya tsarin aikin zai kasance?
Bayan an samar da wannan ɗakuna na gwaje-gwaje, za mu yi ƙoƙari mai haɗin gwiwa tsakaninmu da ADPs na jihohi domin amfani da malaman gonansu su wayewa da manoma mahimmancin yin wannan gwaje-gwaje. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan manoman nan an wayar musu da kai, a duk manomin da ya zo yana da sha'awar a yi masa wannan gwaji, zai je gurin inda aka samar da wannan ɗakin gwaje-gwaje, tunda daman ɗakin gwaje-gwajen akwai ma'aikata da dindindin wanda suna nan ko da yaushe. Zai same su yi musu bayani: ina da gona a guri kaza, ina da buƙatar a zo a gwada mun ƙasata, zan shuka masara ko dawa ko gero ko kwakwar manja ko wani abu. Su wannan ma'aikata su za su je wannan gona su ɗauko abin da ake kira soil sample. Su suna da ƙwarewar da suka san da wani guri da wani guri ne ya kamata, kuma ya ita ƙasar nan take. Saboda in gona ɗaya zaka zo ka tarar yanayin gonar ya bambanta, ya kashi wajen kashi uku, wani ma gurin ya kashi kashi huɗu. To su suka san yanayin da ina da ina za su ɗauka, kuma da me da me za su ɗauka idan sun je. Idan sun ɗauko wannan sample, shine za su zo nan gurin ɗakin gwaje-gwaje su gwada su ga, kuma su ba da shawarwari ga abu kaza ne ya kamata a shuka a wannan gonar.
Kamar zuwa yaushe ne kuke fatan samar da waɗannan ɗakunan gwaje-gwaje?
Kamar da na bayani, insha Allah nan ba da ɗaya ba wannan ɗakin gwaje-gwaje za a samar da su. Kuma na gaya ma tun farko cewa an kawo kayayyakin ma da za a yi amfani da su a irin wannan ɗakunan gwaje-gwaje a Kano da kuma Ibadan. Kuma wani abin sha'awa shine wannan fa ba wai kawai iyakacin gwamnatin tarayya ce ya kamata a ce ma ta ɗauki gabaran ma yin wannan abin ita kaɗai ba. Muna kira ga jihohi su ma idan suna so za su iya shigowa cikin wannan tsari su samar da ɗakunan gwaje-gwajen nan a ƙananan hukumomi, za su iya samar da wannan ɗakin gwaje-gwaje wanda manoma za su dinga amfana da shi.
Alhaji Isa Isiyaku Hotoro kenan, babban jami'i a ma'aikatar harkokin noma da bunƙasa samar da abinci ta gwamnatin tarayya da ke jihar Kano. To yanzu haka a jihar Kano agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16. Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa an tabbatar da wanda Donald Trump ya naɗa a matsayin sakataren tsaron Amurka, Pete Hegseth.
Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.